Minhu. Saboda da ta tsaya ta gyara alewar, ta inganta ta, ta sarrafa ta, ita da karan kanta ma saboda ta yi dan kai ne baba, ta hana kanta cin wannan alewar, ta hana ranta shan wannan alewar. Muna ganewa? Kawai so take taga ta burge mijinta da wannan alewar. Da haka sai ta ga ita ta ma haƙura da wannan shan alewar saboda ta ga ta faranta maka rai. Fa hal atiyaka bihi? Sai yaron ya ce, baba, ina neman izini, shin baba in je in zo maka da wannan alewar da mama ta yi maka? Wannan alewar ta musamman ce, kai kaɗai aka wa. Faqala hatihi. Arabi ibn Husayn sai ya ce wa yaron, ƙwarai je ka kawo min alewar, je ka kawo ta. Falamma kharaja li hadirahu, lokacin da yaron ya fita daga inda suke zaune domin ya je ya kawo wannan alewar da aka wa babansa, taraqal baba sa'ilun, kawai sai wani mai roƙo, almajiri mai bara, sai ya kwankwasa ƙofa. Kenan yana so ya shigo wajen malam dan ya san gidan malam ne. Faqala, sai shi Rabi' ibn Kusaim malam din sai ya ce wa wayannan wanda suke zaune, adkhiluhu, ku je ku buɗe masa ƙofa ku shigo da shi. Suka tashi suka buɗe ƙofa suka shigo da mannan mai roƙon. Falamma sara fi sahani dari, ya ce lokacin da muka buɗe ƙofa, inji shi Hilal, da muka buɗe ƙofa sai muka dawo wajen malam muka zauna, mun ba shi yanzu dama da zai shigo. Yace da muka zauna, lokacin da shi wannan mai baran ya zo filin gida, idan aka yi gida daga ƙofar gida ba za a yi ɗan fili sannan sai ɗakuna ba sai soro. Yace da muka zo inda muke zaune da malam, da shi wannan mai baran ya shigo farfajiyar filin gida, gidan malam ɗin, nazartu ilaihi. Hilal ya ce sai na tsaya na ƙura masa na ga wannan wani irin mutum ne, waye ne shi kuma ya zo wajen malam? Mu mun zo muna kwasan ilimi, muna kwasan hikima, muna kwasan darasa, zai zo ya lalata mana sha'ani, waye ne wannan? Fa idza huwa rajulun kahalun, ya ce sai na ga wani mutum ne wanda a shekaru yana tsakanin shekara 35 zuwa shekara 50, shaki ce alkahalu. An gane alkahal? Eh, wa yukallimu nasa fil mahdi wa kahlan. Nabi Isa dan Maryam zai zama yana mutane magana a lokacin da yake yaro, kuma sannan yana tsimman goyo, sannan zai yi mutane magana a lokacin da ya zama dattijo. Da haka sai na ga mutum ne wanda yana tsakanin shekara 35 zuwa shekara 50, kasan dai ba yaro ba ne. Bayan wannan na gare mutum ne ya girma, mumazzaqu thiyab, kayan shi gaba ɗaya da ke jikinsa ta ko ina faffarke yake, kayan diya ya yage, rigar ta nan ta yage, ta nan ta barke, ta nan ta farke, ta yage. Qad salalu abuhu ala zaqnatihi, ya ce sai na ga yawunsa yana kwararowa daga bakinsa har ya sako, har ma ya zubo akan wuyansa yawunsa. Kana ganin sa me zaka ci? Kwarkwar ba? Yace yawunsa ya zubo har ya zo kan wuyansa, yana ta ketar da yawu, bakinsa ba control, yawu yana ta zuba. Wa ba da min malamihi waji annahu mato. Hilal yake cewa daga ganin fuskarsa kawai, abin da mu muka fahimta daga ganin fuskarsa shine mutum ne wanda yake da ɗan tawayar hankali gaskiya. Idan aka ce mato, shi naqisul aql, mutum da yake tawayar hankali. Daga ganin sa dai magana cewa kai wannan hankalin ba lafiya ba. Dalili shine abu na farko, ya shigo bai sallama ba. Kun kula? Abu na biyu, ba bashi izini ba, ana buɗe masa ƙofa ya shigo. Abu na uku kuma, ya zo kayan shi da a yage. Abu na huɗu, yawu yana zuba masa har ya je wuyansa. Yace sai mu gane wannan mutumin alama akwai tawayar hankali tare da shi. Fama kittu arfa'u Basri anhu. Hilal ya ce ni kuma ganin wannan sai zama gaskiya ban ɗauke hankali na, ban ɗauke idona da ganin shi ba. An gane? Ko kai ne mutum a wanne ne za ka yi duka ɗauke idonka ne? Matsala ta faru? Kafin ka an kare ka da duka? Yace ban gushe ba ina ta kallon sa hatta aqbala ibn shaykh bi sahfatil khabis. Yace sai can ina ta kallon sa saboda kar matsala ta faru da duka. Kawai sai ga dan malam ya zo da plate, ya zo da tray, ƙaramin faranti, an zubo wannan alawar akan wannan tiran. Fa ashara ilaihi abuhu, babansa shi Arabi bin Husayn, baban shi yaron malam din kenan, Sai wa ɗansa alama, ya masa ishara cewa an da'aha bayna da sa'il. Yace zo gaban wannan mai roƙon, wannan almajirin, wannan mai baran, aji mai alewar. Ka kaddara kai ne. Kaga idan yaron ya tuma daga nesa za kamar sigina. Ya kwana da plate ɗin ba? Eh. Nawa ne za a yi sallama mutum na cin abinci? In ya ga irin wanda ya sallama shigowa zai sai da kamar yana da wani buƙata, yana wani uzuri. Kafin ka zo ya sa cin a ƙarƙashin kujera. Eh mana. To amma yana shigowa sai ya ce aji a gaban wannan mai bara. Wannan daga wannan siyaki za mu fahimci cewa Arabi ibn Kusaym yana son alawa, yana son alewa. Wannan gado ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son alewa. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa manzo Allah yuhibbul halwa. Annabi yana son abu mai zaki, alawa. Wal asl, Annabi yana son zuma. Tana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam, musamman ma malamai suka ce saboda wahalar da'awa da manzo Allah ke sha, galibi zaka samu yakan gaji Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda hidimar al'umma, hidimar addini. To amma duk lokacin da kake shan abin da yake da sugar compound, yana da sinadarin siga, zaka sa yana baka ƙarfi, yana baka kuzari. To manzo Allah yana son alawa. Fawdaha bayna yadayhi. Yaron kuma sai ya bi umarnin mahaifinsa, sai ya zo ya ajiye alewar, farantin alewar a gaban wannan maroƙin. Fa aqbala alaiha rajulu. Shi kuma wannan maroƙin da ya ga an ajiye mai alewa, kawai sai yayo kanta gadan-gadan. Waja'ala yaltahimu ma fiha iltihaman. Kawai sai yake cin gaggawa, cin hadama. Kun ga cin irin ham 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 irin haka ɗin nan. Bai ma tsayawa ya alewa fa, bai ma tsaya tauna, ba fa sweet kamfu ba ne alewa. Bai tsayawa ya tauna na bakin sa. Ka san ka dan abu ɗauki abu zaka sa baki ka tauna ka tauna ko? In ka cinye sannan sai ka ɗauki wani ba? A'a, shi ya ɗaukan wani na sawa, baya ma tauna, haɗewa yake yi, kawai turawa yake, turawa yake yi. Walu abuhu yasilu fawqaha. Yawun bakin shi kuma yana ƙara komawa kan wannan tiran. Kaga dole a ce ƙwaƙwalwar ba lafiya yi. Fama zala ya akulu. Wannan mutum bai gushe ba yana ta cin wannan alewar a haka. Hatta ata ala ma fi safati kullihi. Har sai da ya cinye abin da ke kan farantin na alewar gaba ɗaya, sai da ya ƙarar. Bai rage kuɗe ba, sai da ya cinye duka. Faƙala lahu ibnuhu. Ɗan malam sai ya ce malam, rahimakallahu ya abati. Allah ya ji kanka, Allah ya maka rahama ya babana. Laqad takallafat ummi. Mahaifiyata ta wahalar da kanta, ta takura kanta. Wa sana'at laka hadha al-khabis. Ta tsara maka, ta hada maka wannan alewar, ta sha wahala iya wahala. Wa kunna nashtahi an ta'kula minhu, mu karan kanmu. Kunna nashtahi, mu karan kan baba, wallahi ran mu ya biya wannan alewar muna so. Dan mun san da gai da mama ta sha wahala ta yi, wallahi zai yi daɗi. Amma mama ta hana kanta dan ta ga ta burge ka. Ta hana mu ƴaƴanta dan ta ga ta burge ka. Amma baba kawai fa atamtahu li hadha ar-rajul alladhi la yadri madha akala. Baba ka zo ka ɗauki alewa ka ba mutumin da bai ma san ma ya ci ba ma. To duk mutumin da ya cinye alewa faranti guda, alama ai bai koshi ba ne ai. Ka gani? Bai ma san ma ya ci ba. In ka kula, duk lokacin da mutum zai ci alewa, ai ba yana mata cin tuwo ba ne. Cin marmari ake mata ba? Ko kana dan ci, kana dan hutawa, baka so ma ta ƙare. Amma shi da ya zo ya mata cin tuwo, cin ma gashi na haɗama, bai ma san ma ina ma ta ji ba. Yaro ga yana so ya ci a tsakanin da Allah su ba musu abin da suke so ba dai, ko da bai ce ba musu daidai ba, zai ce ba musu abin da suke so ba. Faqala ya bunayya, malam sai ya ce ya yaro, ya ɗana, idza kana huwa la yadri, idan shi bai san ya ci ba, shi bai ji abin a cikinsa ba, shi bai ƙoshi ba, fa inna Allah yadri, ai Allah ya san ya ci. Allah da na bashi dan shi, ai Allah ya san na bashi. Innama nut'imukum liwajhillah.
La nuridu minkum jaza'an wala Allah da na bashi dan shi, ai Allah ya sani. Ba ina neman ni na san wai shi ya ci ba ne. In Allah ya san ya ci, buƙata ta ta biya. Da ka ban da matsala yaro, a wajen Allah nake neman ridallah, nake nema ba ridal makhluqin ba. Idan zai san ya ci, Allah bai karɓa ba, ai na barar ai. Amma idan Allah ya karɓa, shi bai san ya ci ba, ai na kwashi. Da haka ni yaddan Allah nake nema. Sun tala qauluhu ta'ala, sannan sai far karanta faɗin Allah ciki inda Allah ke cewa sai ta Ali Imran, lan Allah ya ce fau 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 har abada lan tanalul birra, ba za ku taɓa samun aljanna ba, ba za ku taɓa samun nagarta ba, ba za ku taɓa zama bayin Allah na ƙwarai ba, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar da abin da ranku ya fi so. Idan ranka ya fi son abu, sai ka ɗauka kana so, kana ƙauna, kana da buƙatarsa, sai ka bayar dan Allah. To Allah maɗaukin sarki sanadiyan wannan Allah zai iya baka aljanna. Wallahi. Kuma kada ka rina. Kada ka rina abin da zaka bayar dan Allah. Duk ƙanƙantarsa Allah yana iya baka aljanna akai. Ibn Kathir a cikin Al-Bidayatu wan Nihaya ya kawo labarin wani mutumi da ya bayar da wani abu dan Allah, wannan ya zama sanadiyar shigan shi aljanna. Wani mutumi ne yana da mata guda uku, yana da yaransa da yawa. Allah ya jarrabe shi, sana'a shi gaba ɗaya ta lalace. Sai aka wayi gari ba shi da abin da zai ba wa 'ya'yan shi da matan shi su ci. Kawai sai ya fita, Allah ba muku, Allah ba ku mu samu. Yana fita ya buga nan, ya buga nan, ya rasa ma inda zai je nema. Kawai sai zo wani gida, wani mutumi sallama. Yana masa sallama, mutum yana fitowa kawai sai gane shi. Da yake yana jin tsoron, yana jin ku ya roƙo. Mutum yana ganin shi sai ya gane cewa wannan mutumin alamar shi yunwa ce ta kawo shi gidan nan. Kawai sai ya koma gida, sai ya ɗauko masa hakan nan guda biyu, tsakaninsu an sa zuma. Kawai sai ya miƙa masa. Yana miƙa masa, yanzu kaga ya bar yara a gida da yunwa, ga mata a gida da yunwa, ga ba ta cikin shi zai yi ba, ai duk uba haka yake. Sai dai uban ba na kirki ba ne. Eh, ba ina magana uban da zai je a soya masa indomi da sha da kwai da shayi, a sa rabin gwangwanin madara, a sabon bita sachet biyu. Ba irin wannan nake faɗa ba, ya bar mata da yunwa, ba irin wannan ba. Duk uba na kirki ya fi jin tausayin yayayen shi akan tausayin kansa. Mutumin nan ya shiga gida wanda ya bashi Masar. Shi wannan mutumin ya juya kenan, kawai sai ya ga wata mata da yaro a goye a bayanta. Sai ta ce masa, dan Allah dan annabi, wannan ɗan shi kaɗai nake da, wallahi yunwa ce take damunsa, tun safe bai ci abinci ba, dan Allah ka taimaka min da Masar hannunka nan in bashi. Waye zai bayarwa anan? Yawwa, kaga wannan ya faɗi gaskiya, ya ce zai yi wuya. Wannan ya faɗi abin da wannan gaskiya ya faɗa ai. Eh, da ya ce zai iya, ya san alhali ba zai iya ba, ai Allah ya san yayi ƙarya ai. Ba muna magana fa inni ban sai ba, Allah ya sani ai. Wallahi ya ce kawai bai san ya akai ba, shi bai san kawai ya akai ba. Kawai sai ya miƙa mata Masar, sai ta miƙa wa yaron nata, tana miƙa masa yaron ya bincina kawai ya cinye. Saboda jin daɗin abin da ta yi matar, abin da ya mata, ɗanta ya samu abin da zai ci, kawai sai hawaye na farin ciki ya kwararo a idanta. Kaga ikon Allah? Sai ya ce to gashi kuma ya samu kuma ya barar. Yanzu me zai je ga wa yara? Bai samu ba? Me zai ce wa mata? Bai samu ba? Amma wa man yattaqillaha yaj'al lahu wa yarzuqhu min haythu wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa inna Allah qad ja'ala Allahu li kulli shay'in. Wallahi wani abin sai ya faru, wani abu yake samuwa. In wani abu bai samu ba, to wani ba zai samu ba. Idan wani bai saki matarsa ba, kai ba za ka yi aure ba. Haka ne man tayir. Wata budurwar tana son saurayinta kamar ta mutu, in an saurayin bai mutu ba, Kai kwalilanka wannan budurwar. Kaga yanzu kai mutuwar sa ai lahiya lahiya. Ban ce kuma kai addu'a Allah sa ya mutu ba, ban ce wannan ba, amma dai Allah yakan kaddara wani abu sai ya faru. Wani na cikin talauci, sanadiyan mutuwar wani sai ya arziki. Baba ya tara ya hana yara, sai ya mutu sai yara su yi arziki. Kaga sai da uba ya mutu sannan yara su yi arziki ba. Idan yaro ya shiga mota mai kyau, gida mai kyau, ya fanta ma sai ce kai baba yayi latti bai mutu ba, da ma tun da ya mutu wallahi. Kaga sai wani ya mutu sannan wani zai samu. Haka Allah ya tsara rayuwa. Mai sayar likafani ba zai ci abinci ba sai an yi ne, sai an yi mutuwa. Haka Allah shi kuma ya tsara abincinsa. In ya ga ana annoba, ana ta kwalara, amai da guda, zazzaɓin nan ana ta yi, eh sai ce ka, in ya zo gida ya ce ka yara yau kasuwa masha Allah alhamdulillah. Amma ai kasuwar ba ta daɗi ba ce yago, amma dai shi a wajensa ai kasuwa ta yi kyau ne. To haka Allah ya tsara rayuwa. Wani rayuwar wannan da alaka da rayuwar wani, sai wani abu ya faru da wani, wani Allah madauki sarki zai bashi wani abu. Haka Allah ya tsara. Kai ma a kanka samun wani ne, samun wani a jikinka. Yana zuwa gida sai yaran shi suka to a guje, baba oyoyo. Suna zuwa suka ce baba yunwa muke ji. Sai tana da wani da ya bayar. Suka ce kuma baba kayi baƙo a kona zore na jiranka. Yace zulumatun ba'dha fawqa, ga wata masifar ga wata karu, baƙo me zaka bashi? In yaran gida da mata ka za a san da za a tura ai, to ga kuma baƙo ya zo, fitina ta karu ai. Yana shiga sai suka gaisa lafiya lafiya. Yace za ki tafe? Yace kware kware za ki tafe. Da sanda zuwa. Da can mutanen gida din ya ce dukkan su lafiya. Ya suwaye duk lafiya. Yace kuma dai kaman ban gane ka ba, inji shi mai gidan. Yace ba za ka gane ni ba. Ba kai dan malam wani bai ce kware da gaske. Yace ai nan gidan ba gidan babanku ne. Yace eh ƙwarai. Sai ce ni almajirin babanka ne. Lokacin da na yi karatu a hannun babanka na bar gaban babanka na ƙarami. Yace to lokacin da zan tafi garinmu, babanka ya ara min dirhami ƙwaya ɗaya. Na yi kuɗin mota na tafi garinmu. Akai idan na samu mai zuwa nan zan ba shi dirhami ɗayan a dawo masa da shi. To Allah madauki sarki sai ya kaddari ban samu mai kawowa ba. Ana magana shekara 40 ko 50 yanzu. Amma da na ga ba a sami mai zuwa ba, wannan dirhami ɗaya sai na siya akuya da shi. Kasa akuya tana da haihuwa da yawa. Yace na dinga kiwon wannan akuyar, sashi na tallafawa sashi, sashi na ciyar da sashi haka. Yace yanzu na zo da garken dukiyar mahaifinka. Aran da kuma kai shi kai dan babansa. Kaga yanzu kawai tasibi zai yi. Shi kadai ne kuɗin. Yace wallahi ga can tumakan a bakin gari da awakai da shanaye da raƙuma ba zan iya shigo da su gari ba saboda yawan su. Kai domin ta Allah ya ji Allahu makaraja. Man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min. In ka bayar da wani abu dan Allah, ka haƙuri da wani abu dan Allah, Allah zai baka wanda ya fi shi wallahi. Suka fita bayan gari nuna masa, ya ce wannan duka nawa ne? Yace wallahi duka naka ne. Yace salamu alaikum, zan koma. Yace to Allah ya kiyaye hanya. Mutumin da ya tafi ya ce ina tsammanin zai dawo, ya ce kai baka san wasa ba ne. Yace na ga fa sai tafiya yake. Sai tafiya yake, ya ce har na ga ya bace. Sai zama yawan dukiyar ba zai zo na a cikin gari ba sai da ya koma bayan gari. To amma saboda kula da haƙƙin Allah na zakka da waye da matsayi an samu damuwa. Ya kwanta wata ran sai mafarki an tashi kiyama. Matsalolinsa haƙƙin dukiya, haƙƙin kaza, haƙƙin kaza, ya zama an kama shi za a tafi da shi wuta. Allah maɗaukin sarki sai ya ce shi wannan mutumin ku tsaya a duba, bai da wani aikin alkhairi zai shigar da shi aljanna. Mala'iku suka ce Allah ko ina mun duba babu. Sai Allah ya ce akwai wani abu da muka ajiye na shi, ajiye a ɗauko. Sai aka ɗauko wata kwalbar turare da ɗan wani abu ɗan ruwa kaɗan a cikinta. Eh, sai aka ce a ɗaura ayyukansa na munin gaba ɗaya a gefen sikeli guda, a ɗaura wannan kwalbar a gefen sikeli guda. Da fa wuta zai tafi, ana ɗaura wannan kwalbar ta rinjayi munanan ayyukan gaba ɗaya. Sai da ya ga yanzu an gama zai tafi aljanna, sai da zuwa bakin ƙofa sai ya juya. Yana da gaskiya ba? Zai tsaya tambaya a wajen a ce an manta ba na duk da alahira babu wannan. Sai da zuwa bakin ƙofa ya ce ya Allah, tunda ne yanzu na tabbata zan shiga, shi wannan abin da yake cikin kwalbar mene? Sai mala'iku suka ce lokacin da ka ba wannan matar waina ta zubar da hawaye, hawayen aka tara aka zuba a kwalban nan shine zama sanadiyar shiganka aljanna. Allah ya yi gaskiya da ya ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan, Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran, wallahi Allah ba zai zalunce ka ba. Wala yazlimu rabbuka, inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Lada dan kankani zaka yi, sai Allah ya ce to wannan lada dan kankanin kayi dan ni, Allah sai ce na baka aljanna kai. Ina ruwan Allah ne? Shi yasa yake cewa yaron kai yaro, Allah ya gaya mana fa ba za mu samu aljanna ba sai mun ciyar da abin da muka fi so a rayuwarmu. Wa ma tunfiqu min shay'in, babu wani abu da za ku ciyar duk kankantarsa dan Allah, fa inna Allah bihi alim, wallahi Allah ya san da shi. Allah babu abin da yake rafkanuwa ga Allah. Wa fi ma huwa kazalik, mala ya ce ana cikin haka kuma muna zaune, inji shi Hilal. Idh dakala alaihi rajulun min zawi qurbahu, kawai sai wani mutumi ya shigo, wanda shi wannan mutumin dangin shi malam din ne, dan uwan malam ne. Wa qala, sai ya ce ya aba Yazid, sai mutumin ya ce ya baban Yazid, shine kunyar Arabai ibn Khusaym. Yace ya baban Yazid, qutil Husayn bin Fatima alaihi wa ala ummihi salam. An kashe Husaini dan Sayyidina Ali, dan Nana Fatima, jikan manzon Allah, wadda manzon Allah yake matuƙar ƙaunar su. Al-Husayn ibn Ali an kashe shi. Kaga wannan zaka ji shi kaman kwaran kwatsa ne ai. Jikan manzon Allah wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sayyida shababal janna, duk wani saurayi dan aljanna to su ne shugabanninsa. Manzon Allah ya ce kaso su da sona ne kaso su. Faqala, sai Arrabe ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace daga Allah muke kuma daga Allah za mu koma. Wannan shine karantarwar addini. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma ulaika humul muhtadun. Allah ya ce su mu'mine ne ƙwarai, idan musiba ta afko musu ba sa wayyo Allah, ba sa tada hankali, abin da suke faɗa shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce wa'annan mutanen suna da wasu gaisuwoyi daga Allah, suna da wasu jin kai rahama daga Allah, kuma su ne shiryayyun bayin Allah. In kai wani in musiba ta same ka, kai wannan addu'ar, Allah ba zai barka haka ba. Haka manzo Allah ya gaya wa Ummu abin nan Abu Salama ya gaya matarsa Ummu Salama. Da manzo Allah ya gaya da gaya manzo Allah ya gaya mijinta, mijinta ya gaya mata lokacin da Abu Salama ya rasu, ta tsaya ta kalli sabon manzo Allah gaba ɗaya ta musu cirikin goro. Ta ce to yanzu waye ya fi alkhairi sama da Abu Salama? Kowa da tashi hijira shi kadai ya taho, amma mu da muka tashi hijira gaba ɗaya gidanmu muka taho. Waye fi mijin alkhairi? Amma manzo Allah ya faɗa ina da yaƙinin Allah ba zai tozarta ni ba. Sai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati hadhi wa akhlifni khairan minha. Tana gama idda sai annabi ya aiko zai aure ta. Yanzu addu'a ta aiki ko ba ta aiki ba? Allah ya mai mata gurbi da wanda ya fi mijinta alkhairi ko Allah bai yi ba? Shi yasa manzo Allah ya ce in dai kai wannan addu'ar, farko musibar da ta same ka Allah zai baka lada akai. Abu na fari. Abu na biyu, wannan abin da ka rasa Allah zai canza maka da wanda ya fi shi alkhairi. Ka dinga kyautata wa Allah zato kawai. Kada ka kai wannan abin amma yanda nake son shi, to ba Allah ba ne baka? Shi ne farkon waye baka? Ai ba zai gagara Allah ya baka wanda ya fi sa ba. Babu wani abin da kake da shi face akwai wanda ya fi shi a duniya. Akwai. To shi yasa yi wannan addu'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thumma tala qawluhu ta'ala, sai fa karanta faɗin Allah da ke cewa qulillahumma fatiras samawati wal ard. Ce ne ya Allah, kai ne makagin halittar sammai da kasai ba tare da kaga wani ya taɓa yi a baya ba. Idan aka ce fatara shine ka kai abu ba tare da wani ya taɓa yi a baya ba. Yasa Allah ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'il malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba'a yazidu fil khalqi ma yasha. Allah shine makagin halittar sammai da kasai. Dan Abbas ya ce ban san me ma'anar fatara ba. Kullum na tunanin me Allah yake da fatiris samawati nan. Allah shine makagin halittar sammai. Yace na kasa ganewa sai wata rana Larabawan ƙauye suka zo Madina suna faɗa. In kana so ka samu asalin yare ka je ƙauye. Akwai nin yamurin bama ya kada kanurin garin na a kanuranci. Malam, in yamurin bama da ya shigo gari ya kada ka Akwai ta Inyamura yanzu a garin, ita ma zaman Bama ce, tana da kemis a Bama, amma ta kanuran garin nan da yawa tana ƙure su. Akwai wani ɗan ƙauye da na taɓa gani ya zo majalisar muna zaune, sai ake magana, sai wani kanuri yake so ya cika masa baki, sai ya ce a'a wane kwalle ade kwalle kwalle fa kwalle. Ya ce kai baka jin kanuri. Sai ya ce kai babana kanuri, mamata kanuri, kakana kanuri, gidanmu kanuri, ka ce ba na je. Ce ƙarya kake gaya wannan ɗan ƙauyen. Ɗan ƙauyen sai ya ce ngila, zan tambaye ka abu guda huɗu, ko ne ya gaya musu sunan shi da kanurin ka isa. Sai ya ce me sunan layin jirgi da kanuri? Me sunan keke da kanuri? Me sunan burodi da kanuri? Sai ya ce burodi adi burodi mana. To ba gashi ba, a wajen fa ya kada shi Allah, hands down. Allah da gaske a wajen ya kada shi. Shi yasa kake ganin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ƙarami, aka ɗauke shi aka kai shi Banu Sulaim, Banu ina shayarwa. Balarabe in ya haifi yaro baya shayar da shi da kansa, sai ya ɗauka ya kai ƙauye saboda ya koyo al'adar mutanen ga ƙauyensu, ya koyo asalin yare fiyo na ƙauye. Amma a cikin birni an ci cakuɗa duk yaren ya zama burokin, an gane ai. To amma idan aka zai koyo al'adu, zai koyo, ka san mutumin ƙauye ko da babu karatu amma akwai sanin ya kamata. Haka ne ba? Allah mutumin ƙauye ba akwai ƙarancin karatu amma sanin ya kamata wallahi akwai. Idan kana so gano wannan ka je ƙauyen ku. Idan aka ji an yi baƙo a ƙauye, kwanukan da za a tara ma da safe ko akai aka ɗora ba za ka yi tashi ba. Allah, wata ta kawo ƙosai, wata ta kawo fanke, wata ta kawo kunu, wata ta kawo ɗumame, wata ta kawo shinkafa. Haka za a zo, Allah mun ji an yi baƙo, sai a ce eh wallahi an yi baƙo, mutanen binni ne suka zo, mutanen binni ne suka zo. Ai sannun ku ne mutanen binni. Ga wannan abu a baƙi, haka sai a ajiye maka duk abin da Allah ya ba su za su baka. Haka idan ka tashi tahowa, mai mahuci ne za ta baka, mai tsintsiya za ta baka, mai kaza za ta baka, suna da wannan karamcin. To shi yasa ake kai yara ƙauye a wancan lokacin saboda a koya musu wannan karamcin. To shi yasa ya ce da mutanen ƙauyen na suka suna faɗa, inji Abdullahi dan Abbas, ya ce suna faɗa ne akan wata rijiya. Sai suka zo wajen Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya ce to asalin rijiyar ta waye? Sai ɗaya ya ce ana fadartuha, ya ce ni na ƙage ta a lokacin wajen babu komai. Dan Abbas ya ce ni ba rigimar ce matsala ta ba, kawai sai na ji na nutsu, kalmar da nake nema in samu kawai na same ta, ku je shan ku ta rigimar ku ta rage muku. Idan aka ce fadara, babu wani abu da Allah yayi wanda ya kwaikwaya a wajen wani, babu shi. Wannan samar Allah bai gani a wajen wani ba, wannan ƙasan Allah bai gani a wajen wani ba. Duk wata halitta an gina akan halittan Allah ne, babu wani wanda ya isa ya ce Allah ya shi, babu shi. Mun gano sannan? Halittun da Allah ya yi, wata halitta za ka ga Allah ya yi ta haka, Allah ya so ya ganta, sai ka gagara gane wai me hikimar haka, sai Allah ne santa. A carbon dating, wannan phenomenon da ake bi wajen gano dadewar abu, a carbon dating suka ce an gano tsuntsaye da suka raya ƙasan su Masar, irin su Ethiopia, irin su ina ina, shekara 500,000 da wani abu, shekara 500,000 da wani abu. Suka ce tsuntsayen a carbon dating an gano girman su, akwai tsuntsun da tsuntsu ne amma girmansa ya fi girman shark a cikin ruwa a yanzu. Kuma tsuntsu ne. Ana iya samun tsuntsu da mai yiwuwa zai iya kai girman masallacin nan. Amma haka Allah yake ta rage halittu har aka zo kan wayannan tsuntsayen da yanzu muke kallo. Waye halicce su? Allah. A wajen waye kwaikwaya? Babu. An gane? Haka Allah yake abinsa, yadda ya so ya ga halitta haka Allah zai ganta. Ko a mutane ka kula, yadda Allah ya so ya ganka haka zai ganka. Babanka fari sol, mamarka fara sol, sai a haifo ka ɗan dukununu. Ya za ka yi? Idan mamarka za ta sama bleaching kana ƙarami, in ka girma sai ka ce ba ka so. Haka Allah ya so ya ganka. Babu ruwan Allah, haka ya so ya ganka baƙi ƙirin ɗin nan. Kuma ya baka kuɗi. Akwai wani mutumi da ya zo ɗaukan 'ya'yan shi a makaranta. Irin mutum ne hakan, in kana ganin shi kamar zai tsorata ka. Baƙi ƙirin, fuskar shi a takure, hakan nan gashi nan dai halittan Allah masha Allah. Amma ya ji a wuri shi wajaja zir, ta haifo masa yara farare sol sol. Yaran shi sun fito daga makaranta, an zo ɗaukan su a makaranta. Sai suka fito da ƙawayensu. Ka san yara da ba su da kirki, suka ga baban nasu wani horo horo haka.
Ya zo ya fakin da mota mai zafi Allah. Sai yaran suka ce, ke wannan shine direban naku? Ce ke babana ne. Ce to ya ba ku yi kama ba. An gana sannan? Akwai wanda yake ce min, malam, Allah Allah nake ‘'ya'yana su biyo mamansu ka su biyo ni. In suka biyo ni abu ba kyau. Gari faɗa min yace, malam, suka biyo ni abu ba kyau ai. Idan mata ‘'ya'ya mata na suka biyo ni, malam, ta yana za su auru? Shi yasa da na tashi sai da na dirje na aure mai kyau, don saboda Allah da nake su biyo uwarsu. To yanzu Allah da ya tsara wannan halittar, wa ya sa wa Allah haka? Allah idan ya ga dama yadda ya so ya fa'alu ma ya sha wa yahkumu ma yuridu. Yadda Allah ya so ya ganka haka zai ganka. Akwai wani abin da kuma Allah ya ma wadda bai wa mutane da yawa ba. To yasa yake cewa sai Abdullahi abin nan Arabe yake cewa Allahumma qul Allahumma fatiras samawati wal ardi. Allah shine wanda ya kage halittar samai da kasai, alimul ghaibi wash shahada. Allah shine wanda ya san abin da yake ɓoye kuma shi ya san abin da yake bayyane. Anta tahkumu baina ibadi. Nan ne mahallin shahid ɗinsa. Sai ya ce ya Allah, kai ne zaka yi hukunci tsakanin bayinka ranar kiyama fi ma kanu fihi yakhtalifun, cikin abin da suka samu saɓani a duniya. Da haka wanda suka kashe Al-Husayn ibn Ali, ranar kiyama Allah zai yi hukunci akan abin da suka yi. Lakin rajul lam yashfi kalamuhu. Shi wannan wanda ya zo ya kasa saƙon mutuwan, sai ya zama wannan maganar da malam ya faɗa kaman bai nutsu da ita ba. Ya kamata malam ya ja wasu ayoyi irin hadisai masu zafi akan an kashe jikan manzon Allah. Faqala lahu, sai ya ce wa malam, ma taqulu fi qatlihi? Malam, me zaka iya faɗa game da kisan da aka wa Al-Husayn ibn Ali? Faqala, sai ya ce aqulu ila Allah iyabuhu. Abin da zan faɗa shine makomar su wanda suka kashe shi ne tana ga Allah. Wa ala Allah hisabuhum. Sakamakon abin da suka aikata kuma yana wajen Allah. Ina ruwan Allah idan suka yi tuba tuba ingantacciya, taubatan nasuha, tuba ta zarar bunu, suka yi kuka suka yi nadama, wallahi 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 Allah sai ya yafe musu. Ya sa Al-Husayn ibn Ali a aljanna, in Allah da dama dan aljanna ne, annabi ya bashi tikiti, su ma kuma Allah sai ya yafe musu kan laifin da suka kuma ya ba su aljanna. Amma shi wannan so yake ji an ci tabbi jama'a ila jahannama zumara. An gane ai. So yake ji an talabta musu kalmar kafirci, an kai su wuta, an yi kaza, an yi kaza. To amma ya za ka yi da abin da yake hannun Allah? Ba a hannunka yake ba. Shi yasa Abdullahi dan Abbas, sahabin manzon Allah, Abdullahi dan Mas'ud yace idan da Allah madaukin sarki zai kalli Fir'auna da kafircin Fir'auna da na Hamana da duk karnan da aka yi a duniya, idan Allah ya yafe musu ya ba su aljanna, Allah bai ragu da komai ba. Ko Allah ya ragu? Bai ragu da komai ba. Idan Allah ya kalli al'ummarsa gaba ɗaya, dukkan mu da annabawa da kowa, ya ce gaba ɗaya wuta zai zuba mu, bai zalunce mu ba. Da kai da kaya mallakan wuya ne. An gane? Da haka babu, idan Allah maɗaukin sarki ya so, duk girman laifinka zai iya yafe maka. To shi yasa malaikin na masa cewa a'a, ai makomarsa tana ga Allah, sakamakon su kuma yana ga Allah. Wannan ba aiki na ba ne tsaya ina cewa wani dan wuta ne. Idan na ce dan wuta ne, Allah ya bashi daman tuba, ni nawa Allah garaje. Hadisi ya tabbata cikin Abi Dawud. Manzo Allah ya ce a cikin magabata, al'ummun da suka zo kafin mu, annabi ya ce an yi wasu mutane guda biyu aminan juna. Wannan da wannan amine ne, manzo Allah ya ce ba sa rabuwa. Ɗayan mutumin ƙwarai, ɗayan mutumin banza. Mutumin ƙwaran na kirki sai yake wa mutumin banzan nasiha, wani ka daina abu kaza mana, ka daina abu kaza, zan daina, zan daina insha Allah, a ban lokaci zan daina. Rana ɗaya shi wannan mutumin kirkin sai ya fusata akan sabon Allah da wannan mutumin banzan yake yi. Sai ya kalle shi ya ce masa, kai, Allah madauki sarki ba zai gafarta maka laifinka ba. Bai Allah garaji ba? Bai garaji ba? A take Allah sai ya turo mala'ika ma annabin lokacin, ya ce a gaya wa annabin ya isar da saƙo zuwa ga wayancan mutane guda biyun. Manin ladhi ta'ala alayya, waye yake min karan tsaye, waye yake min shishigi, waye yake min karambani akan bayina? A gaya masa shi wannan mutumin kirkin da yake ganin shi mutumin kirki, duk ayyukan da Allah ya ce a faɗa masa na rusa. Aikin da ya gaba ɗaya Allah ya ce a gaya masa na rusa. Shi kuma wannan, shi wannan mara kirkin, duk sabon Allah ya ce Allah ya ce a gaya masa na yafe mai. Dama hannun wa hukuncin yake? Shi yasa kar ka yadda ka Allah karambani. Imam Tahawi a cikin Aqidat Tahawiyya yace ba ma yankewa mutum Hukunci kafin ya mutu. Idan ya mutu kuma duk imaninsa, matuƙar ba manzon Allah ne ba shi ticket ba, ba ma cewa dan aljanna, sai dai mu ce muna kyautata mashi zato, muna masa fatan aljanna. Duk iskancin dan iska, kada ka ce masa dan wuta in dai musulmi ne. Wallahi ka nema masa rahamar Allah ma. An gane? Shi yasa yake cewa qala Hilal. Hilal sai yake cewa thumma inni ra'aytu waqta az-zuhri qad iqtaraba. Hilal ya ce sai na ga lokacin azhar ya kusa. Fa qultu li shaykh, sai na ce malam ausini, nace malam kamin wasiya. Fa qala, sai ma dan Allah ku ji wannan kalmomin masu tsada bayin Allah. Malam sai ya ce la yaghurrannaka ya Hilal, ya ce ya kai Hilalu, kada ka kuskura ka rudu kathratu sana'in nasi alaika, kada ka kuskura ka rudu, kada ya rude ka yawan yaban da mutane suke ma, wallahi kare rude ka. Kada yaban da mutane da yawa suke ma ya rude ka. Fa innan nasa la ya'lamuna minka illa zahiraka, saboda mutane ba su san komin ka ba sai abin da ya bayyana gare su. Haka ne? Idan a ɓoye kai ba mutumin kirki ba ne, Allah ya sani. Idan mutane suna yabanka, kai ka fi kowa sanin kai waye kai. Idan ana yabanka da halin ƙwarai, kuma sai kaga har a ɓoye ma kai na ƙwarai ne, to sai ka gode wa Allah. Manzo Allah ya ce tilka ajilatu bushral mu'min. Manzo Allah ya ce kaga mutanen kirki masu hankali suna yabanka. Manzo Allah ya ce wannan yabo ne daga Allah ya gaggauto shi zuwa gare ka kafin ka je ka samu cikakken yabo a wajen Allah gobe kiyama. Amma idan kai ka san ba na ƙwarai ba ne, a ɓoye, a fili da kake nuna kai na ƙwarai ne, ake yabanka da wannan, ya ce to kar ka yaudari da yaban da mutane suke maka, saboda kai ka san kai ba na ƙwarai ba ne. Muna ganewa? Ka san kai ba na ƙwarai ba ne. Akwai mutumin da na taɓa gani an kama shi, ba zan taɓa manta da wannan ƙadiyar ba a rayuwata. Wallahi ina secondary school. Mun tashi da shi anguwa ɗaya dukkanmu. Idan kana neman ba dattijo, mutumin a lokacin ma ya kai shekara 60 Allah. In kana neman dattijo, iya dattijo, wallahi a anguwa idan ka ce wannan mutumin wallahi shikenan an gama kwashewa. Kuna ji na? Mutane da suke sana'a tare da shi, yana sai da gwanjo ne. Girmama shi ake iya girmamawa. Yana da bala'in tausayi. Idan ya ga almajiri ya zo sai ya ce Allah sarki almajiri kawo kwananka. Ko bai da abu sai ya nemi kuɗi ya sa wa almajiri a kwano. Idan mai abinci ya ce je kwance mai abinci zama maka abinci, har almajirai suka gane shi kawai kasa almajiri. Kawai daga almajiri ya zo an cika masa kwano tuwo sai dan zagaya dan zagaya can ma sai ƙara ce alaro, sai shi Allah sarki mai abincin nan kuma ta tashi. Zo ga 50 ko ga 20 je ka siya abinci. Kuna ganewa? Ashe wannan kirkin da yake almajirai sai kowa yake ganin sa mutumin ƙwarai ba? Wannan zahiri ko baɗi ne? Ashe shi wannan almajiran tarko ya dana musu. Abincin da yake ba su suna zama da shi suna hira, ya siya musu wannan, ya siya musu wannan, yana son yara Allah sarki. Ashe idan aka tashi a kasuwar da yake kasuwa, a kasuwa ne cikin kasuwa. Idan aka tashi a kasuwa shi na haɗa waya ne da almajiran. Idan za a kulle shago ana da buhun fita a kasuwa, ana da buhun fita a kasuwa. Wanda suka yi abin nan agreement da yaron, idan yaron yana cikin shago sai ya kulle yaro a shago sai ya tafi gida. Sai an gama fita a kasuwa gaba ɗaya da daddare, sai ya dawo kasuwa ya haura ta katanga sai ya shigo kasuwar. Yana luwaɗi a shi da wannan yaran ne. Kun gane? Yanzu mutane, yanzu zahirin siyasa mutane suna ta me? Yabansa, amma a ɓoye fa. Mutumin kirki ne? Ku sai aka shirin sai tonu? Ya samu wani almajiri sai suka yi wannan, ya ce yau za ka jira a shago? Kamar yadda ‘yan uwanka su ma kaga suna cewa suna jira a shago, ya ce eh. Ce kai ma za ka ɗan jira yau? Akwai abin da zan baka mai daɗi. Ka san yaro kuma almajiri. Sai ya ce to, shi yaron ya ɗauka irin wannan kyautar na tuwon ranar da ake bayarwa ne. Ya ɗauka irin shi ne, ya ji an ce tuwo har da nama da waye. Yaro na kawai sai ya zo yake so ya yi ya lalata ɗan mutane. Yaron ya yi dinga ihu, to ga dare ne. Sai da ya lalata wannan yaron, ga dare. Kuma shagon shi a tsakiyar kasuwa yake, ga ya kulle ƙofa.
To yaron da ya samu ya ƙwace sai ya je gaya malaminsa, har ya ji wa yaron ciwo a mazaunansa. Duburar yaron ya ji masa ciwo. To shine yaron ya ji nuna malaminsa. Sai da aka bari ya fito kasuwa kamar 10 ko 11, kawai sai malamin shi ya kawo shi. To a makarantar wannan almajirin ba yaro ɗaya a shi ɓata ba, su ma yau sauran yaran da suka ji wannan ya faɗa ya suka samu ƙofa. Sai shi malam ni ma yana mun, ni ma ya mun so kaza, ni ma ya mun so kaza. Muna fahimta? Yanzu kaga mutane sun ruɗu da zahirinsa ba, amma baɗininsa mai kyau. Shi yasa Allah ya ce inna akramakum indallahi. Shi yasa manzo Allah ya ce ittaqillaha haisu ma kunta. Manzo Allah ya ce ka ji tsoron Allah duk inda kake, kada ka ruɗu abin da ake faɗa a zahiri, ka kula da in kana ɓoye me kake yi. Abin da ake ganin ka da shi a zahiri a ɓoye shi kake yi, wallahi ka gode wa Allah. Idan abin da ake ganin ka da shi a zahiri daban da abin da ake ganin ka da shi a ɓoye, to kana da sifa ta munafurci. Saboda kana so ka faranta wa bayin Allah, amma a ɓoye kana fusatar da Ubangijinka. Allah ka tsare mana imaninmu. To shi yasa ya ba da wannan shawara, ya ce ga wasiyata, wa alam annaka sa'irun ila amalika. Yace ka sani ranar kiyama babu ruwan Allah da wannan tarkacen bayanan da mutane suke yi. Allah madaukin sarki ranar kiyama takaddarka zai ɗauka ya kalli ayyukanka. Shikenan. Wa anna kullu amalin la yubtagha bihi wajha Allah yadmahil. Yace duk wani aiki, wannan wasiya ta farko. Wasiya ta biyu, duk wani aiki da kai shi ba dan Allah ba, ba dan Allah ba, wallahi ya saranye. Wannan aikin toka ne, wannan aikin wofi ne, wannan aikin barna babu shi, aikin banza kai. Shi yasa Allah ya ja mana kunni, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih. Allah ya ce duk wanda yake so ranar kiyama ya haɗu Allah lafiya kuma ka rabu da Allah lafiya, to a duniya ka aikata aiki na ƙwarai, sallarka, azuminka, zakkarka. Allah ya ce ka yi ayyuka mai kyau, amma ga sharaɗin aikin kafin ya zama mai kyau, kafin Allah ya karɓa, Allah ya ce ka yi dan Allah, ka nemi yaddan Allah da aikin, ba neman yaddan mutane ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ranar kiyama wanda yake aiki ba dan Allah ba, aikin addini, sai an nuna masa ayyukan nasa kamar yadda yake gani yayo da Allah. Ya ce wannan aikin ka ne, yana tunanin a shi kan masha Allah aljanna. Sai Allah ya sa a maida shi ƙura, a sheƙe shi, ya tashi da iska. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce za mu gabato da ayyukan da suka aikata a duniya kyawawa saboda ba su yi dan Allah ba. Allah ya ce sai mu maida shi ƙura abin kaɗewa. Idan za ka yi daure ka yi dan Allah, idan ba za ka yi dan Allah ba, bawan Allah ka haƙura, kuma ka dinga roƙon Allah ya tsare ka da yin aiki ba dan Allah ba. Allah ka tsare mana imanin mu. Faqala lahu Munzir, Munzir sai ya ce wa ausini ana aidan juzita khaira. Hilal yanzu an gama da shi. Shi ma ɗayan Munzir sai ya ce akramaka Allah, ni ma amin wasiya, Allah ya saka ma da alkhairi. Faqala, sai malam ya ce ya Munzir, ya kai Munziru, ittaqillaha fi ma alimta, ka ji tsoron Allah cikin abin da kai na ilimi. Duk abin da ka san shi to ka kiyaye dokar Allah akai. Ka san abu kaza da kyau to kai, ka sani abu kaza ba kyau to ka bari. Shine amfanin karatu. Shi yasa Allah ya ce wal asri innal insana lafi illa alladhina amanu wa amilus salihat. Kai ilimi sannan kai aiki da ilimin. Duk lokacin da kai ilimin abu, wannan abin da kyau, wannan ba kyau, to kai ƙoƙari ka kana yin aikin mai kyau din, mara kyau din kai ƙoƙari kana bari. Wa mastu'thira alayka bi ilmihi fakilu ila alimihi. Duk abin da kuma baka san matsayinsa a addini ba, halal ne ko haram ne, to kai ka aikata. Ka je ka tambayi mai ilimi a kai ya baka ilimi, sannan ka san matsayinsa, sannan ka fara ko kuma ka bari. Shi yasa mai ahalari ma mai ce wala yahillu an yaf'ala filan hatta alama. Yace bai halatta ga mukallafi aikata aiki cikin ayyuka ba har sai ya san hukuncin Allah kai, halali ko kuma haramun. Manzo Allah ya ce fawal ayyi as-su'al. Annabi ya ce waraka na mai ciwon jahilci shine ya tambaya. Shi yasa Allah sai ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum. Allah ya ce ku tambayi ma abota sani idan kuma ku sani ba. Wala taqfu ma laysa laka bihi, kada ka tsaya kan kai abu baka da ilimi a kansa. Inna sam'a, jinka, wal basara, ganinka, wal fuada, zuciya, kullu ulaika kana anhu.
Allah sai ya tambaye mu wallahi. Allah ka sa muna cikin masu tsira. Wallahi Allah sai ya tambaye mu. To shi yasa yake cewa in baka san abu ba, kada ka aikata sai ka yi tambaya. Wannan shine ka'ida a addinin musulunci. Wani sai ma ya ce, malam, wallahi na yi abu kaza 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 ne, kuma dai hakan nan dai nace bari in yi tambaya, amma dai da ma dai na san ma dai abin da ba laifi ba ne, amma nace bari in yi tambaya. Me amfani tambayan? Ka kula da abin da yake gaya maka? Yayi abu bai san matsayinsa, amma dai yana ga ma dai abin da ya ba laifi tunda ya riga yayi. Yanzu ga yana su bata ma lokaci ne ai ko. Yace ya Munzir, la yaqul ahadukum allahumma inni atubu ilaika. Yace ya Munziru, kada ka kuskura, kada waninku ya ce ya Allah na tuba zuwa gare ka, na tuba zuwa gare ka. Thumma la yatubu, sannan kuma bai daina laifin da yake yi ba. Fatakuna kadhiba, sai zama yawo Allah ƙarya. An gane? Yawo Allah laifi sai ya ce ya Allah, wannan laifin Allah na tuba ba zan sake ba, kuma sai koma ya sake. Sai dai ya ce walakin liyaqul, sai dai ya ce Allahumma tub alayya, Allah ina neman ka min gafaran laifina. Kaga can cewa kai ya Allah na riga na tuba yi, kenan ba za ka sake ba. Nan kuma kana neman Allah ya maka gafarar zunubanka ne. Fa yakunu du'aan, yanzu roƙon Allah kake yi cewa ya gafarta ma zunubanka, ba shi tabbaci kake cewa ka bari ba. Shi yasa Ibn Abdul Izz Hanafi a cikin Sharh Aqidatu Tahawiyya ya ce wasu daga cikin magabata, Ibn Hajar ma ya kawo cikin Fathul Bari, hakan nan Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, yake suke cewa wasu daga cikin magabata suna jama kunne kada ka ce astaghfirullah wa atubu ilai, kada ka faɗa haka. Ma'anan astaghfirullah shine ya Allah laifin da na yi a baya Allah ka yafe mu. Mun ji ma'anan astaghfirullah? Ke sa an kai sai ka ce astaghfirullah astaghfirullah. In kai laifi ka ce astaghfirullah, kina Allah na yi laifi gafarta min. Idan ka ce wa atubu ilaihi, kina ya Allah a gaba ina ma alƙawarin ba zan sake ba. Kun gane ma'anar? Shine ma'anarsa. To kuma sai kai yanzu kai ƙarya sai ka ce astaghfirullah wa atubu ilayhi, kina Allah na baya ka yafe mu, gaba na yi alƙawarin ba zan sake ba, kuma sai ka sake, suka ce kaman kana yaudaran Allah ne. To amma magana mafi inganci, malamai suka ce babu laifi, ya halatta ka ce astaghfirullah wa atubu ilayhi, Allah na tuba, Allah gaba kuma ina fatan ya Allah ba zan koma da ganganci ba. Da haka sai zaman to kenan wannan abin da kai zai zama kaman garkuwa na kada ka sake fadawa laifin. An gane? Na daga cikin istighfar da manzo Allah ya karanta da ma shine astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Manzo Allah ya ce idan kai su uku da safe, uku da magariba, annabi ya ce laifinka koda ya kai gudu a filin yaƙi, Allah yana yafe maka shi. Kaga manzo Allah ne karantar da mu, kuma annabi ya san za mu yi laifi, kuma annabi ya sani cewa an mun yi tsautsayi zai sa mu ƙara koma mu sake. Haka ne? An kawo sahabi ya sha giya aka bige shi, aka sake kawo shi ya sha giya aka bige shi, aka sake kawo shi ya sha giya aka bige shi. Kaga kenan tun a zamanin manzo Allah mutum yana iya yin laifi a mai horo ya sake, a mai horo ya sake. Allah ya sa muna ganewa. Da haka malamai suka ce ya halatta ka ce astaghfirullah wa atubu ilayhi, amma duk da haka idan zaka yi tuba, ka yi tubar da kyakkyawan yaƙininka da kyakkyawan fatanka shine ba za ka koma ka sake sabawa Allah ba. Allah ka yafa laifukan maka, ka zamanto ka sa mana garkuwa da kuma zuwa da sa maka ya Allah. Wa alam ya Munzir. Kai na gidan sallah? Eh? A sallah kafin hira. Ake kiran sallah? Yace ya Munzir ka sani sallah da nawa ne? Sallah da nawa? Okay. Yace wa alam ya Munzir. Yace ya Munzir ka sani annahu la khaira fi kalami illa fi tahlilillah. Babu wani alkhairi cikin dukkan magana sai magana ta zamanto la ilaha illallah ce. Yace babu wata magana mai cire alkhairi face la ilaha illallah. Kusa me yasa ya faɗa haka? Akwai abin da ya sani, ai malami ne. Babu wata kalma a rayuwar ɗan adam mafi tsada sama da la ilaha illallah, babu ita. Allah, duk abin da ɗan adam zai faɗa babu magana mai tsada sama da la ilaha illallah. Shi yasa ya ce la khaira, babu alkhairi fi kalamin, a cikin magana da zaka yi, illa fi tahlilillah, face abin da ka ce la ilaha illallah. Da ka tafi kowace magana alkhairi. Kamar misali, akwai hadisin Abizar, yana cikin Musnad Imam Ahmad, A shine hadisi na 21525, ina Sahih Jami' Saghir, Albani ya inganta shi, hadisi na 690. Abizar ya ce nace ya annabin Allah, karantar da ni wani aikin da zai kusantar da ni zuwa ga aljanna, ya nesanta ni kuma daga wuta, ya annabin Allah, inji Abu Zar. Yace ya manzo Allah, karantar da ni wani aikin da in na yi shi zai kusantar da ni ga Allah, zai nesanta ni daga wuta. Kala, annabi sai ya ce idan ka aikata mummunan aiki, to ka aikata kyakkyawan aiki ya bi bayan wannan mummunan. Mun gane? Wa bi sayyi'atil hasanatu tamwa. Kana yin sabon Allah da wuri ka bi shi da kyakkyawan aiki. To dalili shine fa innaha asharat amsalha. Annabi ya ce yanzu kayi zunubi, an rubuta maka zunubi ɗaya, amma sai kai kyakkyawan aiki ƙwaya ɗaya, to shi ba ɗaya za a baka ba, sai a baka irin shi guda 10. Kyakkyawan kenan guda 10. Kaman ka ce kaman a lokaci guda kana da zunubi ɗaya, kana da lada nawa? 10. Kaga yanzu kenan wane ne a gaba? Lada ba? To dama su ake zama kullun ladanka ne ke gaba akan zunubanka. Abu Zar sai ya ce sai na ce ya manzan Allah, la ilaha illallah tana cikin kyawawan ayyukan da in na yi laifi, idan na yi Allah zai bani kyawawa guda 10. Manzo Allah sai ya ce hiya ahsanul hasanati. Manzo Allah ya ce ai a kyawawan ayyuka ma gaba ɗaya babu wanda ya kai la ilaha illallah daraja, babu. Kun ji wannan hadisin? Akwai hadisi daban. Malamai suka ce kuma ita ce kalmar ikhlasi, kuma sanadiyan wannan kalmar, dan saboda kiyaye wannan kalmar, dan tabbatar da wannan kalmar, Allah ya halittu halittu gaba ɗaya ma. Mun gane? Ba yi duniya dan manzon Allah, ba yi duniya da lahira dan annabi ba. Ba yi duniya dan manzon Allah ba, ba yi lahira dan manzon Allah, a'a. Allah ya yi duniya da lahira dan tabbatar da kalmar la ilaha illallah. Shi yasa Allah cikin suratul Zariyat aya ta 56 ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa, ban halicci mutum da aljini ba sai dai su bauta min. Kafin ka bauta Allah, farkon abin da zai shigar da kai musulunci shine me? La ilaha illallah. Sannan dan tabbatar da wannan kalmar Allah ya aiko annabawa gaba ɗayan su. Annabi Nuh, Yahya, Zakariya, Isa, Ilyas, Yaqub, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan tabbatar da wannan kalmar ma Allah ya aiko shi. Kaman ka ce duk wani annabi an aiko shi ya zo duniya ne dan tabbatar da la ilaha illallah. Shi yasa Allah sai cikin suratul Anbiya aya ta 25 ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin. Allah ya ce ya Muhammad, ba mu aiko wani annabi gabaninka ba illa nuhi ilaihi, face muna masa wahayi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Face abin da suke tabbatarwa shine babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai ni kadai, ku bauta min. Yanzu la ilaha illallah ta zo ko bata zo ba? Allah ya ce to ma arsalna min qablika, duk annabawan da muka aiko gabanin ka zo ya Muhammad sun zo ne don su tabbatar da la ilaha illallah. Shine abin da yasa aka aiko annabawa, don su tabbatar da la ilaha illallah. Sannan tana tsiratar da mutum daga wuta. Idan dai ka riƙe la ilaha illallah ba, tana tsiratar da kai daga wuta. Akwai hadisin da yake cikin Sahih Muslim, hadisi na 382. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana masallaci, sai mai kiran sallah ya zo yana kiran sallah. Da mai kiran sallah ya zo ashhadu an la ilaha illallah. Akwai kiran sallah ko babu? Akwai ba? Yana faɗin wannan kalmar, annabi sai ya ce kharajta minan nari. Annabi ya ce faɗin wannan kalmar kaɗai da kai ka fita daga wuta, ka zama ɗan aljanna. Mu'az ibn Jabal ya rawaito hadisi, manzo Allah yake cewa man kana akhir kalamuhu la ilaha illallah. Annabi ce inda ya zama kalmar ka ta ƙarshe a duniya la ilaha illallah ce, annabi ce ka riga ka shiga aljanna, sai ka da fi'ili madi, ka riga ka ma shiga kawai. Abin da kawai zai hana ka shiga shine kawai a jira a tashi kiyama. Ana tasan kiyama kai dan aljanna ne. Allah ka ba mu daman cikawa da kalmar la ilaha illallah. Allah ka azurta mu da cikawa da kalmar shahada. Sannan duk yamutsin da mutum ya je lahira da shi, ka riƙe wannan maganar, duk wani yamutsi in dai babu haƙƙin bayin Allah a kanka, in dai ka je da la ilaha illallah ƙwaya ɗaya, ka faɗi ta da ikhlasi, Da kyakkyawar zuciya, ka tsaftace ma'anarta, ka faɗe ta, Allah yana tseratar da kai a lahira. Akwai hadisin da yake cikin Abi Dawud, yana cikin Albani ya inganta hadisin kai, yana cikin Musnad na Abd bin Humayd, Albani ya inganta shi, shine hadisi na 339. Amr ibn al-As ya ba da labarin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa za a zo da wani mutum ranar tashin kiyama, za a ajiye ma'aunin ayyukansa, ga hannun ayyukan lada, ga hannun ayyukan zunubi. Manzo Allah ya ce za a kawo wasu kundi kundi, bisan kundi ai, wasu kundi kundi, Annabi ce guda 99. Manzo Allah ya ce kowane kundi ƙwaya ɗaya girman sa iyakan lanka ne, tudun kundin iyakan lanka, in ka daga kanka kundin ba za ka ganin ƙarshen sa ba. Annabi ya ce ɗaya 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 har 99 duk nashi ne. Manzo Allah ya ce babu abin da yake ciki illa ayyukan zunubi da sabon Allah, babu ayyukan da'a a ciki. Manzo Allah yake cewa idan aka ajiye ayyukan a gefe guda, a wata riwaya manzo Allah ya ce Allah zai kira shi, shi da Allah za su gana. Allah sai ce ka san kayi kaza? Allah na yi. Yanzu wannan ayyukan, wannan tare littafan iyakan lanka, Allah zai tambaye shi mala'ikuna masu yi min aiki sun rubuta maka abin da baka yi ba? Zai ce Allah babu abin da wallahi ban yi ba, din na yi. Sun ma ƙari? Ce Allah ba su min ƙari ba. Laifinka ne? Ce Allah laifina ne. Ka yadda? Na yadda. Babu ja? Ce babu ja ya Allah. Ce shikenan, aje auna. Sai a daura a gefen sikeli guda, kawai sai sikeli ya hantsila gefen zunubai. Ina zai tafi? Ina? Sai Allah ya ce akwai wata ƴar falle, amma shi wannan bai da wani aiki da za a zo a duba masa ne? Sai mala'iku su ce Allah dai ayyukan nasa kenan, ai ka gani ayyukan gaba ɗaya abin da ya tara akan shi, ya taro kan shi jagwal ne. Manzo Allah ya ce za a ɗauko wata ƴar takarda qadrul anmila. Manzo Allah ya ce girman ta bai wuce girman faɗin farci ba, wallahi faɗin paper, annabi ya ce bai wuce faɗin farcen ka ba. Za a ɗauko ta, a jikinta abin da yake ciki shine ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, shine abin da yake jikinta. Karka ce kawai ba kawai ba ne, ba kawai ba ne, ta fi ƙarfin kawai ai. Allah zai ce to a ɗauko, sai ce ya Allah, ya Allah wannan a paper, shi da kanshi mai laifin ya ce ya Allah yar wannan paper me za ta wa wannan lafta laftan kundaye haka ya Allah? Kowane kundi guda ɗaya iya kallo na a tsaye Allah, kuma guda ce sai da an ɗauko ta yar paper da bata wuce faɗin yatsa ba. Sai Allah ya ce a'a, mu ka'idan mu shine ba ma ƙara mutum abin da bai yi ba, idan kuma ya yi to ba za mu rage ba. Sai Allah ya ce a ɗaura akan sikeli guda na ayyukansa na ƙwarai. Ana ɗaura la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a nan, kawai sai ta jawo wannan kunda ya 99 ta hantsulo da su. Ina zai tafi? Me ya cece shi? Wallahi kar ka wasa da ita. A cikin zikiranka na kullun ya zama akwai la ilaha illallah. Hadisi ya tabbata cikin sahihain daga Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa imani kaso 70 da ɗoriya ne. Manzo Allah ya ce kololuwan matakin imani shine la ilaha illallah ne. Manzo Allah ya ce mafi kankantan matakan imani shine ka kawar da abu mai cutarwa akan hanya. Annabi sai ya ce kunya ma imani ce. Akwai hadisin Al-Muttalib ibn Hantab, yana Tirmizi hadisi na 3585, yana Imam Malik ya rawaito cikin Muwatta ma hadisi na 500. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli. Manzo Allah ya ce mafi kololuwar abin da muka faɗa, abu mafi tsada, abu mafi daraja, abu mafi kambama a wajen Allah da muka faɗa da ni da annabawan da suka gabace ni, manzo Allah ya ce shine la ilaha illallah. Kada ka yi wasa da ita, ka sabaro kanka a rayuwa, ko me ya same ka ka ce la ilaha illallah. Alkhairi ce ne la ilaha illallah, musiba ce ne la ilaha illallah. Wallahi kana ganin ta idan ka saba da ita sai ka zo mutuwa Allah ya ɗauki ka da ita. A tashe ka a kabari mala'ika ya razana ka, la ilaha illallah, la ilaha.
Mala'ika yana razana ka idan ka fara da la ilaha illallah, zai ce kwantar da hankalinka. Daga wannan kalmar mun san kai dan aljanna ne, babu matsala. Sai su fara rarrashinka, su ma tambaya cikin sauƙi, Allah ya baka daman ansawa. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ka sa muna cikin masu ansawa. Akwai ruwayar da Mu'az tana Musnad Imam Muhammad, hadisi na 22113, yake cewa lokacin da mutuwa ta zo Mu'az ya zama jinya ta mar tsanani, sai ya zamanto idan aka rufe masa fuska saboda jinya ta tsananta ga Mu'az, sai ya buɗe fuskarsa ya ce ku tsaya ya iyalaina, zan karantar da ku wani abu, zan sanar da ku wani abu, zan sanar da ku ne saboda yanzu na ga zan mutu, bai halatta ɓoye ilimi ba, amma kada in sanar da ku kuma ya zama wannan abin ya zama ya kashe muku jiki daga yi wa Allah maɗauki sarki bauta da yawa. Ya ce na ji manzon Allah da kunne na, annabi ya gaya min cewa man qala la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah mukhlisan, daga zuciyarsa ya faɗa da ikhlasi, muqinan, ya yadda a zuciyarsa ya sakankance cewa da gaske ya aminta 100% babu abin bauta bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kaɗai, ƙwaya ɗaya faɗa a rayuwarsa, annabi ya ce da kalar janna, ya riga ya shiga aljanna, ba abin da zai haɗa shi da wuta. Ko yanzu ka faɗa kana samun wannan falalar. Mujahid ibn Da'amat as-Sadusi da yake fassara faɗin Allah cikin suratul Hijr aya ta 2, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, ya ce mushrikai za su yi fata su yi burin ina ma a ce su musulmai ne. Mujahid da yake fassara aya sai yake cewa abin da ake nufi a nan shine lokacin da Allah zai saka mushrikai da musulmai masu laifi a cikin wutar jahannama, su arna nan ne mazauninsu, shi kuma musulmi za a ƙona shi gwargwadon laifinsa. Lokacin da horon musulmai zai ƙare, za a fitar da su daga wuta zuwa aljanna. To sai mushrikai su ci ayya, ina ma a ce mu ma mun musulunta mana, shine rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu, mushrikai za su yi fatan ina ma a ce, da ma a ce mu ma musulmai ne mana, da yanzu mun fita mun tafi aljanna. Me zai fitar da kai daga wuta zuwa aljanna? Mujahid sai ya ce shine faɗin la ilaha illallah. Ata ibn Abi Rabaha, za mu zo mu yi shi a gaba, da yake fassara aya ta 89 cikin suratul Namli, inda Allah yake cewa man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, duk wanda ya zo Allah da kyakkyawa to Allah zai bashi wadda tafi wannan kyakkyawar da ya zo Allah da ta alkhairi. Sai ya ce abin da yake nufi shine man qala la ilaha illallah, wanda ya faɗi la ilaha illallah to shine ya zo da hasana, Allah zai bashi wadda ya fi abin da ya faɗa, shine Allah zai bashi aljanna. Wanda ce fasara Ata ibn Abi Rabaha. Al-Hasan al-Basri lokacin da yake fassara aya ta 60 cikin suratul Rahman, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan, Allah ya ce shin wai wanda ya kyautata ba sakamakon shi shi ma a kyautata masa ba? Ai kama ka san haka ne. Hassan yake cewa ai jazaa'u la ilaha illallah aljanna, duk wanda yayi ya faɗi la ilaha illallah ya tsarkake zuciyar shi dan Allah ya faɗa, to sakamakon shi shine Allah zai bashi aljanna. Abdurrazzaq a cikin Al-Musannaf ya rawaito hadisi na 648, yake cewa annabi ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah. Annabi ya ce idan mutum ya zo mutuwa ku yi ƙoƙari ku makala masa kalmar la ilaha illallah a bakinsa, fa innaha tahdimu zunub. Manzala ya ce faɗinta a lokacin da mutum zai mutu tana rushe zunubansa gaba ɗaya. Ai yana da zunubi ba? To idan ya zo zai mutu sai ka makala mar, sai ce kana la ilaha illallah, wani ce ni la ilaha illallah, sai ce la ilaha illallah. Annabi ya ce zunubansa gaba ɗaya sun rushe. Kai sabai suka ce to aiki ya taso fa ya manzo Allah, to idan ka san ba kowa zai samu dama ya faɗa lokacin mutuwan bayi. To ya manzo Allah, to kuma idan mutum ya faɗa a rayuwarsa fa, tunda ka san a lokacin mutuwan ba kowa ne yake shin hayyacin da zai iya faɗa ba, kaga dole kai ma ka wani tunanin ba. Yanzu mu kuma da muke raye gashi ba mutuwan muka zo ba. Annabi sai ya ce hi ahdamu ahdamu. Annabi ce ai lokacin da kake da lafiyarka Kake rayuwa, idan ka ce la ilaha illallah, ai ta ma fi rusa zunuban sama da ma zunubin wanda yake halin mutuwa. Kai naka rusawa take, ta rusa, ta rusa, ta rusa, ta rusa, ta rusa, ta rusa. Wallahi annabi ya ce kawai rusa za ta yi, za ta rikito zunubai ne kawai, za ta rikito zunubai ne kawai. Wannan zunubin ya rikito, wannan ma ya rikito, wancan ma ya rikito. Haka kana faɗa suna ta rikitowa. Idan suka gama rikitowa gaba ɗaya sai zama baka da zunubi ko ɗaya a wajen Allah. Idan an jima ka sake kwaɗo wani zunubin sai ka ce la ilaha illallah, shi ma sai ƙara me? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai tambaya kai? Wani ya tambaya, malam menene hukuncin kakara? Misali kamar mutum ya canza tsohuwar waya da sabuwa amma sai ya ƙara kuɗi. Malamai suna da maganganu guda biyu akan kakara. Magana ta fari suka ce idan za a yi kakara, kowane kamar kaga misali da ya tambaye da na waya ne yi, wannan wayar da wannan ne za a yi kakara, wannan taka wannan tawa, to muna so mu canza. Abinda malamai suka faɗa, ya kamata kowanne a masa kuɗinsa. Mun gane? Wannan ina son nawa, naka ne ina so, wannan nawa ne kana so, to kowanne a masa kuɗinsa. A yi cinikin wannan a gama 5,000, an gama cinikin nawa. A yi cinikin naka a gama 10,000, an gama. Yanzu kaga an san waya ta 5,000 ce, an san taka 10,000, nawa zan ƙara maka? To wannan malamai suka ce huwa am ya fi samar da aminci, ya fi samar da aminci, wa aslam, ya fi kubutarwa. Me yasa? Ana iya samun lokacin da za a yi cinikin abu kuma matsalar sa ta da cinikin ayi. Idan na siyar maka abu da rashin kyau a ciki, abun bayi da kyau ko yana da matsala, ka ya halatta ka dawo min da shi ai, tunda na siyar maka da rashin kyau ba. Idan yanzu muka yi kakara sai ka dawo min da shi, ni kuma nakan da muka kakara har ma na riga na siyar, yanzu nawa zan baka? Idan ya zama cinikin dole sai an rusa shi, yanzu nawa zan baka kai? Idan kawai bani kai na baka kamun ciku ko na ma ciku, yanzu wannan akan nawa ne? Ba sani ba, kaga kuma matsala ba? Amma yanzu idan an san kuɗin wannan, an san kuɗin wannan, sai ka je ka nakan da ka siyar min har ma na siyar, sai ka dawo min da naka sai zama da matsala. Dama mun san kuɗin, sai in ce okay da matsala ko eh wallahi wajen memory baya yi, sim ma baya zama, kaza ma baya yi, okay Allah sarki, eh okay bari in duba. Ya tabbatar haka ne. Yanzu kaga nawa ne kuɗin ka kai a wajen shi? Na 5,000 ko shine tsakanin ku ai. Kaga yanzu an san kuɗin kowanne, da wuri za a warware matsalar, ba wani rigima. Mun ji ɗaya? Wasu malamai suka ce a'a, yana iya halatta idan an tsaya an yi bincike sosai. Ka kawo wannan, in kawo wannan, a duba kyan wannan, a duba kyan wannan, a yi ƙarin kuɗi, ka ɗauka ka tafi. Malamai suna ga ya halatta matuƙar ba za a samu irin wannan yamutsin ya biyo baya ba. Amma idan za a samu, in ana kaga in aka ba hanyar farko an kubuta daga duk lokacin da aka samu yamutsi, an sai da za a warware matsalar. Allah ya sa mun gane. Wallahu alam. Ana cewa zai yi mace ta kaba a ɗakin da ba nata ba, ta kaba haƙƙin miji ne. Wannan shine abin da manzo Allah ya tabbatar hadisi cikin Muwatta Malik. Ta kaba haƙƙin miji ne. Idan mijin mace ya rasu akwai haƙƙi tsakaninta da shi na wata 4 da kwana 10 za ta masa takaba. Wannan haƙƙinsa ne. Abin da manzo Allah ya tabbatar shine za ta yi a ɗakin mijinta. Imam Malik ya ce ko da gidan haya ne, idan ba ta da kuɗin da za a biya mata haya, mai gidan haya ya ce hayansu ya ƙare ta tashi, to baitul malin musulunci ta biya mata haya. Ta gama ta kaba a ɗakin mijinta saboda haƙƙin mijinta ne wannan takabar. Shine alaƙa ta ƙarshe tsakaninta da mijinta. Amma idan aka samu matsalar da ana jin tsoron ɓarayi sun matsa a unguwar, yau sun haura makwabta can ma sun haura, ba ta samun kwanciyar hankali, yanzu a nan kuma fa man tsura gaira bagin wala adin fala isma alai. An samu larura ta zo, an gane a darura tabihul mahzura. Ko kuma aka samu wasu suna haurawa suna irin matan da babu wanda zai zauna a kanta, kuma akwai iska a unguwar suna haura suna mace faɗe, to akwai matsala ma rayuwarta ko ma addininta ko ma lafiyarta a kowannan hatsarin. To yanzu a nan malamai suka ce ana iya bata dama ta bar nan ta koma inda za ta samu aminci domin yin takabar. Amma idan babu wani hatsari ko Ko an samu wanda zai bata kariya, to wajibi ta zauna cika a gidan mijinta. Wannan haƙƙi ne tsakaninta da mijinta wanda Allah ya ɗaura mata, sai ta sauke masa. Alladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wannan haƙƙi ne, dole sai sun zauna a kayan kawunan su, su wa mijinsu wannan aiki na ƙarshe. Wannan cewa tasbihi da ake a bayan sallah, sai ga mutum yana ya ɗau carbi yana ja guda huɗu, biyar ko kuma sama da haka. Ko masu yi da hannu sai su dinga shatan hannu sama suna wucewa. Okay, wato na gane tambayar, na so ya ce idan mutum aka yi tasbihin bayan sallah, manzala ya ce muna da hanyoyi da yawa, ko mi 33 wadda manzala yake cewa idan ka yi tasbihi 33, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, la ilaha illallah kwatan na 100, manzala ya ce a kowace sallah an kana yi Allah zai kankare maka zunubanka ko da ya kai kumfan teku yawa. To shine yake tambaya, amma zai ga wasu da aka yi wannan 33 din, za ga wani yana jan carbi sai yana jan uku uku, huɗu huɗu, biyar biyar, daga ya je kan wannan alamar kuma shi kenan ya 33. Kun gane Hausar ba? Yawa Allah shortcut ba? Yawa Allah cogi ai. Eh, wani kuma ya ce idan kuma da hannu yake sai ga kawai ya haka kawai sai ga subhanallah. Shi zai ce hakan waya shi ma 33. An wa Ibn Baz irin wannan tambayar, ya ce ai abin da ake so shine ba jan carbin ake so ba, ba shafa hannun kan ba, adadin ake so. Idan kana tunanin ka yi pap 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 10 ka yi a sunan 33, 10 ka yi a wajen Allah. Ba wanda ya kai Allah iya lissafi, ko ba wanda ya fi Allah sanin me kake yi. An gane? Wa kafa billahi hasiba. Ba wanda ya kai Allah iya lissafi. Da haka idan ka yi pap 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 kawo Allah 10 da sunan ka yi 33, 10 ka yi. Idan ba za ka yi kai 33 ba, ai akwai wata riwaya da ma akwai 25. Subhanallah 25, alhamdulillah 25, la ilaha illallah 25, Allahu akbar 25, akwai ta. Idan duk sun gagare ka akwai 11. Subhanallah 11, alhamdulillah 11, Allahu akbar 11, la ilaha illallah 11. In duk sun gagare ka, kana da abin yi a gabanka da kake ganin ya fi maka wannan tasbihin muhimmanci, ai kana da goma goma. Shi ba ƙwaya uku ne ma. Subhanallahi 10, alhamdulillahi 10, Allahu akbar 10. Ita ba ita ma da la ilaha illallah. Da haka ba sai ka yi wa Allah coge ba, ɗauki wanda zaka iya. Har ma Uthaymeen yake cewa al'amru fi dini si'a. A cikin addinin musulunci al'amru fihi si'a, akwai yalwa. Duk wanda kaga zaka iya ka ɗauka, babu laifi. Kuma duk wanda kai tasbihin bayan sallah. Allah ya sa mun gane. Da haka amma wanda yake ja biyar biyar, uku uku, huɗu huɗu a carbinsa, a ya sani iya abin da ya faɗa iya shi Allah zai bashi lada. An gane? In kana da hannunka ma iya abin da ka faɗa iya shi Allah zai baka lada. Dan abin da ake shine faɗin ne ake buƙata, ba irgenka ba. Allah ya sa mun gane. Faɗin ne abin da ake buƙata. Wallahu alam.
In ka yi goma goma ka cika da la ilaha illallah
Ruwayar ta zo da goma goma ne, tana cikin Sahih Bukhari. Ruwayar haka ta zo da goma goma. An gane? Shi yasa kuma har mamala suke cewa iya inda aka tsaye da kai to haka ake so ka tsaya, ba a so ka yi tsallake. Shi yasa an za ka yi mai la ilaha to sai ka koma wacce ruwayoyin. Amma iya inda aka tsaye da kai, in wani ruwaya ka ɗauka to kai yadda aka tsara maka. Annabi ya fi mu sanin da la ilaha amma ya tsaye da mu a haka. Allah ya sa mun gane. Fa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.